Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana kuma daidai wannan lokaci da aka saba zuwa muku da shirin Zauren Fiƙihu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin ta New Africa TV. A yau ma kamar kullum mun zo muku da sabon shiri, sabon maudu'i mai taken At-Tauba. A tare da ni akwai babban malaminmu, wato Sheikh Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Malam, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji taken maudu'in namu, At-Tauba. Insha Allahu za mu shiga kai tsaye cikin maudu'in. To malam, ka ji taken shirin namu na yau. Wato muna so a yi mana bayani akan At-Tauba.
Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsan ittiba'i ila yawmi qiyamin nasi li rabbil alamin yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a yan uwa musulmi, ina mai matuƙar farin ciki tare da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban bagire mai albarka, wato filin New Africa TV kenan ko?
New Africa TV. Haka ne malam.
Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan an ce tuba ga lugar Larabci ana nufin dawowa. Dama na bauɗe ma wani wuri, to sai in dawo.
Na'am.
Tuba a ce taba ya dawo, kuma tana iya ɗauka ta zan taba, ta zan ni ne ni tuba. A ce taba Saminaka ilallah, Saminaka ya tuba ya koma zuwa ga Allah, ko kuma taba Allahu ala Saminaka, Ubangiji ta'ala ya karɓi tubar Saminaka.
Na'am.
Karɓa ma'anar dawowa, karɓa to da yake wannan da gidan lugha shine. Amma dai abin da an ma'anar tuba shine mutum yayi ikirari cewa laifin da yayi ma Allah subhanahu wata'ala na wata sabawa, wato ya dawo ya tuba ga Allah subhanahu wata'ala, yana neman Allah subhanahu wata'ala ya yafe mishi wato wannan laifin, zai ci gaba da gyara abubuwan da ya bata, kuma zai ci gaba da yin wato abin da ake nema a aikata, saɓanin irin wancan abin da ya zo kenan.
Na'am.
Na'am.
Wato dai bambancin da a yare da kuma shari'a, kamar yadda kai bayani, bambancin kawai just wannan aiki ne da ya aikata na laifi shine zai bar shi ya dawo ga asalin shi kenan.
Ƙwarai, ƙila wajen yi ya saba, kaga me ya yi laifi, inda har ya sani, kaga sai ya dawo ya gyara.
Na'am. Haka ne. Haka ne.
Ko kuma wani abu da ake son a yi ba ya yi, kaga sai ya tuba sai ya dawo ya ci gaba da yi. Ina fata ka fahimce ni sosai.
Na'am.
Da duk wani abin da yake jarima ne, wato shari'a ta ɗauke shi kabira, to yana da kyau sai ɗan adam ya yi ƙoƙari in baya aikatawa ya tuba ya zawo ya aikata.
Haka ne.
Kamar mutumin da baya sallah, da ya fara sallah sai a ce ai ya tuba. Ina fata muna tare sosai.
Wato ya dawo kan hanya.
Ya dawo kan hanya. Mutumin da baya abubuwan da suka kamata ai kaga baya yi ne, to da ya ci gaba yana yi, kaga ya dawo kenan.
Haka ne. Sosai kuwa.
Haka mutumin da ke yin abu lalace, yana yi amma ba yadda ake son a yi ba, kuma ya sani amma yana yi, to yanzu sai gashi Allah subhanahu wata'ala ya mai gamdakatar, wato ya dawo yana son ya ci gaba da kyautata. Duk wannan tuba ne.
Haka ne.
Kila kamar misali ɓoye ilimi, misali cikin Alkur'ani Ubangiji ta'ala ya la'anci wa'anda innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum al-la'inun. Lalle wa'anda ke ɓoye ma, innal ladhina, lalle wa'anda yaktubuna an-nasa ma anzalna hu, abin da muka saukar da shi, wato na Alkur'ani ko kuma na Attaura ko na Injila ko na Zabura ko ma na fikihu, dan zai shiga duk wani mai ɓoye alkhairin da Allah subhanahu wata'ala ke son a faɗa wa mutane, kuma akwai buƙata ga abin, sannan kila abin ma ƙarƙashin wata ƙa'ida ce da take ta wajibi, Sai mutum ya zan yana ɓoyewa, ai kaga ya shiga cikin masu laifi.
Sosai kuwa.
Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda. Lalle wa'annan da ke ɓoye ma mutane abin da muka saukar na hujjoji da shari'a. Min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Bayan mun bayyana shi ga mutane a cikin littafi. Alkitabu nan malamai sun ce bi ma'ana aljins. Jinsi an ce alkitabu yana ɗaukar alkitab at-taura ko na injila ko na zabura ko na alqur'ani ko ma wani littafi daga cikin littattafan suhufai Ibrahim wa Musa da sauran littattafan da aka saukar. To har ma sahih al-Bukhari, sahih Muslim, da abin da ya shahi fiqhu irin na Malikiya, na Hanafiya, na Hanbaliya, na duk wani alkhairi da ake buƙata a cikin addini addinance, to ya shiga ciki. Baya da kyau a ɓoye shiga mutane.
Sosai kuwa.
Duk wanda ya san yana da wani alkhairi wanda lazimi ne ya ba mutane shi ya ɓoye, kaga bai dace ba.
Sosai.
Min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum al-la'inun. Sai mai gaba, sai dai waɗanda suka tuba kenan, sai wanda suka dawo, illal ladina tabu, sai waɗannan da suka tuba, amma da nace anil kitman, sun babboye ilimin, wa bayyanu ma katamu, kuma suka zo suka bayyana abin da suka ɓoye can, to wannan zan gafarta musu, in ji Allah subhanahu wataala. Ashe na daga cikin amfanin tuba samun gafarar Ubangiji.
Na'am.
Yana daga cikin amfanin tuba koyar da kai tawadu'u. Ai da kawa mutum laifi, ko mutum kace kai mashi laifi, kace ai don Allah ya yafe maka, sai me?
Kenan sai ya samu
Yanzu nan bari mu koma a Sudani. Idza kunta fi sayyara wa khalafta Sudani ala shari' huwa yaghdab, lakin idza qulta
Ma'alesh.
hakaza faqat, kace kai mashi haka kawai, sai ya wafaka.
Ai.
Don haka tuba tana da kyau, tuba tana da daɗi. Ga dai gafara da zaka samu gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ga tawadu'u da zaka saman ma kanka ko da wani lokaci ka tuba, to ka ƙara wato yin tawadu'u kenan ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka karantar da wasu, ka cire ma wani mai girman kai girman kai. Kai dan adam ne mai kuskure, dan adam yana kuskure. Me ake buƙata? Wani hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fa wallahi law lam tudhnibu, wallahi inda ba ku yin zunubi, law lam tudhnibu, da ba ku yin zunubi, la dhahaba Allahu bikum wa la jaa bi qaumin yuznibuna fayastaghfiruna Allah subhanahu wa ta'ala fayaghfir lahum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi allazi da ba ku yin zunubi ku tuba, da ma sai Allah ya tafiyar da ku, sai ya zo da wasu mutanen da suna yin zunubin suna tuba. To ma menene kace baka tuba, ubanka ya tuba. Wani uba? Annabi Adam. Duk wanda ka gani na ai yana da wani da zai alfahari ya ce uban shi annabi, to uban ya tuba. Sai kuma mi? Sai menene? Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatun fataba alaihi. Akwai kalmomi daga gurin ubangijin annabi Adam da suka riski annabi Adam. Wa hiya rabbana zalamna anfusana, kamar da wasu malamai na tafsiri da dama suka ambata. Ka kenan ka gafarta mana, wa in lam taghfir lana, in baka gafarta mana ba to gaskiya za mu shiga cikin wani yanayi. Ashe kenan alamar samun gafara shine tuba. Alamar samun gafara shine mi?
Tuba.
Tuba. Wallahu yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi, ina ganin hadithin Abi Hurairah, hadisin Allahu in ka ƙara alwala ma Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Allah ka sanya cikin bayinka masu tuba kuma ka sanya cikin bayinka masu tsarkaka. Ashe kaga an fara da mai da tuba saboda mai muhimmancinta, wanda shine abin da zai zama kamar ki na buɗe wata ƙofa ta shiga wajen neman mai rahama Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu cikin masu tuba, masu gane laifinmu, masu tawadu'u, mu gane inda kuskuren mu yake kuma mu karɓi kuskuren Allah madaukakin sarki, kuma ba mu ikon gyara abin da muka karkace ko muka kuskure ko muka ƙi ko muka fasa.
Amin.
Allah ya sa mu yi alkhairi mu nisanci sharri.
Wato malam, shi tuba yana da falala mai girma kenan cikin addinin musulunci.
To kusan ma a ce tuba ai kamar tafi komi.
Na'am.
Duk lokacin da wani alkhairi ya bayyana, misali annabi ya bayyana ga duniya, mutane suna can suna wasu miyagun ayyuka, sai ga alkhairi ya zo musu, me ya kamata? Sai su dawo sai su bi shi. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu khayran lakum wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa kana Allahu aliman hakima. Ya ku mutane, qad ja'akum ar-rasulu, manzon da annabi Isa alaihi salamu ya ce zai zo in shi ya wuce, to ya riga ya zo. Wani manzo ne?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa aminu, to ku yi imani da Allah, ku yi imani kuma da manzon da Allah ya aiko, ku yi imani kuma da addinin da Allah ya aiko annabin da shi. Shine mafi alkhairi.
Khairul lakum.
Wa in takfuru, idan kuma kuka kafirta, wato kuka butulce ma annabin, kaga ashe kin dawowa ka bi annabi menene? Butulci ne. Fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Ubangiji ta'ala shike da mulkin abin da ke cikin samai da abin da ke cikin ƙasai. Kana cikin sama ko kana ƙasa? Kana ƙasa ne kai ko?
Muna ƙasa.
To kana cikin abubuwan da suke mallaka Allah ne, kai baka da naka wani abu. Ashe kenan yana da dama ya aiko maka manzo, ya zaɓo maka addini, ya zaɓo maka abin da ya kamata. Idan ka yi kwashe-kwashe ka zo ka ɗora, sai a ce ba a son wannan. Idan ka bi wani, wato sunnar wani ka kyala sunnar wannan da Allah ya aiko, sai a ce ba a so. Ba a so saboda me? Ya nuna har yanzu baka san ma wanda aka aiko ba kenan. Wa aka ce an aiko? Qad ja'akum ar-rasul bil haqqi min rabbikum fa aminu khairan lakum wa in takfuru. Malam Abubakar Gumi Allah ya rahamshe cikin Radul Azan ya ce fala yadurruhu kufrukum, kafirta kuma zai cuci Allah da komi ba. Wa kana Allahu aliman, kuma Ubangiji ya kasance masani ne da wanda suka tuba da wanda ba su tuba ba, duk Allah ya sani. Da wanda suka bi annabi da wanda suka ki annabi, duk Allah ya sani. Da wanda suka riƙi addinin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabin da wanda suka ki bin addinin da Allah ya aiko annabin, duk Allah ya sani. Hakima kuma mai hikima ne cikin abin da ya shirya na aiko musu manzo, na zaɓo musu addini mai sauƙi, na zaɓan musu ƙasa ta zama, na ba su lahiya da hankali da irin abin da ya kamata. Ko su gyara komi, idan ba su gyara ba matsala, in sun gyara alkhairi. Ashe kaga tuba alkhairi ce gaba ɗaya.
Sosai kuwa, sosai.
Ina fata ka fahimce ni sosai.
Na'am.
Na'am.
To malam, da kasantuwan ayyuka na saɓo, ko in ce yawan ayyuka na saɓo suna da yawa sosai. To malam, a kowane ayyuka ne ake tuba ko kuma akwai waɗanda ba a tuba a kansu?
To da yake dai duk yana da wuya ka samu bahaushen da inda yana da hankali ya ɗan yi karatu. Da wuya baka samu ya taɓa karanta wani babban littafi da ya shuhura ba, ana ce mishi Muktasar al-Akhdari, wato Muktasar na Sheikh Abdulrahman al-Akhdari. Wannan muktasar ya fara da Bismillahir rahmanir rahim, ƙarshe da zai fara tashi bayan yayi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce awwalu ma yajibu ala al-mukallaf, farkon abin da ke wajaba bisa ga baligi, tashihu imanihi, ya ingantar da imaninsa. Gyaran imani shine babba. Sanin Allah subhanahu wata'ala da irin abin da ake sanin shi da shi, da irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara yin bayani bayan nasi na Alƙur'ani, sai nasin hadithi kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fassara da bayanin shi, sahabbai suka kwaso suka kawo mana ta hanya mai kyau ko hanya ingantacciya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine tasihul iman. Thumma sannan bayan yayi tasihul iman ya gyara aqida, ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, sai kuma ya san abin da zai gyara farillansa da suka ayyana a kansa. Idan an ce fardul aini, farillar ta ayyana akan kowa sai ya aikata, duk da yake akwai wani abin da yake fardul aini ne akan wani, wani ba fardul aini ba ne akan shi. Kamar yin da'a ga iyayenka, farilla ce akai na?
Farilla ne a kaina ni da'a ga iyayena.
Yawwa. Ashe fardul aini din kaga akwai wanda ake muayyan, kai an ayyana maka abin da zaka yi, ni an ayyana mai abin da zan yi, fardul aini ne, amma kuma akwai ta'ayini.
Haka ne.
Dan kai an ayyana maka yanda zaka yi, yanzu ciyar da iyalinka lazimi na ne?
La la la.
To na ba fan lazimin ka ne? To Allah ya saka da alkhairi.
Nawa daban, naka daban. Amin amin.
Summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, sannan sanin kuma abin da zai gyara farillansa ayyanannu da su, ka ahkamis sala, kamar hukunce hukuncen sallah. Kaga sallah tana da abubuwa da dama, kamar da wannan littafi ya ambata, inna salata khatruha azimu wa babuha khassa biha ulumu, qila hiya 12,000 mas'ala mawjudatan fi kutubihim mufassala, qad jama'at taharatu al-a'dha'i alfan bila shakkin wala imtira'i.
Sosai kuwa.
ذكر ذا محمد بن العربي خزانة العلم وقطب المغرب إذ كان أهلا لعلوم الدين وصار ذا رأي من التمكين. يا إساء ina ganin
To malam, kafin mu ci gaba za mu ɗan dakata saboda hutun rabin lokaci.
ta to ba laifi, Allah ya saka da alkhairi.
Ta jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan dakata a nan saboda hutun rabin lokaci. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku. Sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa.
Ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun ji bayanai akan tuba daga bakin malam. Sannan kuma malam ya mana bayani akan falalan tuba, wanda malam ke bayani akan ya shiga bayani akan sallah da yake magana akan sallah tana da ababe da yawa. Sai muka tafi hutun rabin lokaci. Malam ka ɗan ɗau mana bayani akan cewa sallah na da ababe da yawa. Sai kuma muka abin nan.
To alhamdulillahi da ake ana magana akan ka ahkami salati, kamar hukunce-hukuncen sallah wa taharati wa siyam, da tsarki da azumi. Sai in dan kawo misali cewa ga hukunce-hukuncen sallah din suna da yawa, kamar wani malami wato manzuma ta Yahya al-Qurtubi. Ina ganin wannan shi ma mashhurin littafi ne tun muna yan kuci-kuci. Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci malaman mu sun karantar da mu kuma an haddace ma lokacin. Inna salata ya khaturuha azimu. Ita sallah wato al'amuranta waɗanda ke cikinta da waɗanda ke bijirowa da waɗanda ake kafinta, wato al'amurra ne masu girma. Wa babu ha kuma babubuka na sallah, babin tsarki, babin arwala, babin kabbara harama, babin niyya, babin tsayuwa ga kabbara harama, karatun fatiha, tsayuwa ga karatun fatiha, ruku'u, dagowa, sujuda, dagowa, daidaituwa, nutsuwa, barin zance, barin ayyuka, zama na biyu gwargwadon sallama, sallamewa, wani iri. Wayannan abubuwa ne kowane babi yana da wani karatu na musamman. Wa babu ha ƙofofukanta khussa ulumu, an keɓance ilmance ilmance biha ga wayannan ƙofoffuka ɗin. Sai malam ya ce ƙila an ce, wato akan wani ƙaramin takadiri, ƙila an ce wasu masu bincike ne, malamai fuqaha'u, scientist na addini. Ƙila aka ce hiya 12,000 mas'ala, sallah tana da mas'ala 12,000.
To.
Amma ya za mu yi mu same su? Sai ce mawjudatan fi kutubihim mufassala, samammu ne ko abin samu ne a cikin littattafan su malamai, littattafai da aka wa fasalun fi kaza, fasalun fi kaza, fasalun fi kaza, fasalun fi kaza. To jami' ka je ka tara zaka ga abin ya bayyana. Qad jama'a taharatul a'dha, tsarki na gabai, tsarki na gabubuwa haka ya hada da tsarkin wankan janaba, jinin haida, jinin biki, jinin istihada, jinin menene, duk dai wani wanka ko da na shiga maka ne, tunda duk wanda wankan da ke da alaka da ibada ya shiga cikin ayyukan ibada ko da ba farilla ba ne. To qad jama'a taharatul a'dha, tsarki na gabai kawai, Shi kanshi malamai suka ce wannan tsarkin na gabai jama'a sun tara ko ta tara muke fassarawa, amma tunda al'adha jam'i ne, wato tsarki na gabbai kawai, wannan tsarkoka da za a yi ga gabbai sun tara alfan mas'ala 1000 bila shakkin, ba kokonto, walam tira'i, ba jayayya. Wane ne ya wannan bincike har ya faɗi wannan magana? Ce zakara za Muhammad ibn al-Arabi, babban malami Muhammad ibn al-Arabi ya ambaci wannan magana. Idh kana ahlan, kuma ko da ya faɗi wannan zance yana karatu ne na creche ko na nursery ko na primary ko na secondary, ko ya yi diploma ko NCE ko degree ko wani course daga cikin kwasa, wai wani irin matsayi gare shi. Yace yayi wannan ne idh kana ahlan, lokacin da ya kasance cancantacce li'ulumi dini, ga ilmance ilmance na addini, gidan Qur'ani, gidan qira'atu, gidan tafsirin, gidan hadithin, rijalu ɗin shi, menene ya shafi shuruhu da malamai suka yi, takhariji na jihar sahabi ne, na jihar mi, na mawdu'in hadithi ne, duk komai ya hada, ga usulul fiqh, ga fiqhu, ga lugha, ga wani iri. Kana ahlan li'ulumi dini wa sara da ra'ayi min at-tamkini, ya zan yana da ra'ayi makananne sosai wanda yana faɗi Allah ya sa ya dace, ba ƙoƙarin shi ba. To shine wannan bincike ya faɗi wannan, in ji mai littafin, wallahu a'lamu, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Wato almuhimmu dai kenan sallah ma tana da buƙatar mutum ya ta ƙoƙari ya gano wasu abubuwan da bai yaƙi tashi ya nemi sanin su. Ƙin neman sanin shi ma kuskure ne, yana da buƙatar ya tuba ya dawo ya ci gaba. Ga ahkami salati wa taharati wa siyam, na yi sharhin baitin ne a gurguje. Sai ya ce wa yajibu alaihi, yana wajaba kuma akan baligi an yuhafiza ala hududillah, ya kiyaye akan dokokin Allah, saboda in ya kiyaye akan dokokin Allah ba zai tsallake iyaka ba, da ya wuce yayi bid'a. Ya kiyaye akan dokokin Allah, kada ya kuskure ya ƙare, kada ya rage baya. In ya rage baya matsala za a samu, yayi nukusa ne.
In yayi gaba kuma matsala.
To menene fasara? Wa ya kifa, kuma ya tsayu inda amrihi, gurin umarnin Ubangiji, inda ya umarce shi, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na son a yi kaza, ko ya ce a yi kaza, ko yana kaza, ko da sauransu. Wato in ya tsaya baki inda aka umarce shi, bid'a ba za ta shigo ba. Wa nahyihi, kuma da hannunsa, kada a ce kar ya yi kaza ya je ya yi, idan ya yi haka ya yi kaba'ira. An ce ya yi kaza ya ƙi, idan ya haka ya yi kaba'ira. An ce ya yi ƙwara kaza sai ya je ƙwara huɗu, sai ya je ya ƙwara 100 ko ƙwara 10 ko wani abu makamancin wannan, ya yi abin da bai dace ba. Ina fata ka fahimce ni sosai, ko in ce masu saurare a yi haƙuri.
Na'am.
Alhamdulillah, Allah ya samu dace.
Amin, amin.
To wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi, sai ya ce wa ya tuba ila Allah. Wannan shine baitul qasid din. Wa ya tuba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wajibi ne baligi ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to ya koma zuwa ga Allah, ya gyara abin da ya zan baya cikawa, ya bayyana abin da yake ɓoyewa, ya nisanci abin da baya nisanta da, ya tsayu inda aka ce ya tsaya, ya hannu ga abin da aka ce ya hannu. Wa ya tuba ila Allah subhanahu wa ta'ala, ya sauri ya tuba qabla an yaskhata alaihi, tun gabanin Ubangiji bai fushi akan shi ba. Idan Ubangiji ya fushi akan mutum ba a cewa ba ya yafe mishi, amma dai yan fushi ne aka yi da shi akan shirka kuma ya mutu yana shirka, ba gafara. Amma Ubangiji na iya gafarta abin da bai kai shirka ba, to kuma yana iya ki gafarta ma wani abu kuma wanda ba shirka ba. Ba kana tilasta Ubangiji ne. Ashe tuba ita ce alkhairi, tuba ita ce mi Alkhairi.
Alkhairi.
Ai ko targade an ka saka, ai akwai matsala tsakani da Allah.
Sosai. Sosai.
To wannan shine wa yatuba ila Allah subhanahu wa ta'ala qabla an yaskhata alaihi. Sai mala ya ce wa shuruɗu tauba, sharuɗan tuba: الندم على ما فات، والنية ألا يعود إلى ذنب فيما بقي عليه من عمره، وأن يترك المعصية في ساعتها إن كان متلبسا بها. Ni ne na gyara imani gwargwado, na zo na ya tsayu ga hududillahi, na tsayu inda amrihi wa nahyihi. To me ya kamata? Wani lokaci kila na yi kure ban sani ba fa, to sai in yi sauri in tuba ila Allah subhanahu wa ta'ala qabla an yaskhata alaihi, ko kuma na ki gyaran imani, to in yi sauri in gyara imanin qabla an yaskhata alaihi, tun gabanin Ubangiji bai fushi da ni ba. Ina fata muna tare sosai. Ko na ki tsayuwa inda amrihi, to in yi sauri in tsayu inda amrihi qabla an yaskhata alayya, ko kuma ban hannu ba, to in yi ƙoƙari in nisanci nahyi, hanin shi, qabla an yaskhata alaihi. Wa'annan abubuwan jami'i haka tara su qabla an yaskhata alaihi. To wa shuruɗu tauba, sharadin tuba: annadamu ala ma fata, yin da na sani akan abin da ya kuce mini na shekaru ko na watanni ko na bakwanni ko na kwanaki ko na wasu sa'o'i wanda ba ni alkhairi a cikin su, ba ni aikin da Allah ke so. In rinka da na sani, ba an ce kat Gaskiya ai mu mun ji daɗi gwamma da yake sai da mun kai sata ko mun kai biɗan mata ko wani shaye-shaye ko wani aiki na asha, kaga yanzu gashi mun tuba, an mun san wancan mun iya wannan. To wannan ai kaga babu da na sani kenan. Wa shuruɗu taubatin nadam ala ma fata.
Alama.
Bayan da na sani akan abin da ya kuce na shekaru naka da suka shuɗe kana aiki na ɓanna, sai me? Wanniyatu alla ya'uda ila dhanbin, kuma yayi niyya cewa an la ya'uda, an mukhaffafa min thaqila. Wanniyatu annahu la ya'uda mukhaffafa ce min thaqila, lalle shi ba zai dawo, yadda al'amari yake ba zai dawo ila dhanbin. To nan ne mai Akhdar ya tsananta kwaran gaske. Mai Akhdar ya kwaikwayi aya ce ta Allah subhanahu wata'ala, wato na ina nan ya kwaikwaya, yayi daidai, ya faɗi wani, ya fassara wata aya ce. Ubangiji ta'ala ya ce watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayanku, ko kuma ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayan zunubin da kuke yi. La'allakum, lallai ku ɗin nan idan kun tuba daga barin zunubanku baki ɗaya, tuflihuna, za ku samu babban rabo. Mafhumin shi kenan, idan ba ku tuba gaba ɗaya ba, akwai masu tsanantawa ƙwarai su ga dole in mutum zai tuba sai ya tuba baki ɗaya ga duk abubuwan da yake aikatawa. Amma al-Imam an-Nawawi rahimahullahu, in ba manta ba cikin Riyadu Salihina, ya ce wa taubatu wajibatun min kulli dhanbin, tuba wajiba ce a cikin kowane zunubi. Shi mai Akhdar ya ce wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin min adh-dhunubi, zunubi kowane iri daga cikin zunubai sai ya tuba kenan.
Kowace irin zunubi.
Ka gani? Amma al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ya ce wa taubatu wajibatun, tuba wajibi ce game da dukkan sashen zunubai. Fa in kanat al-ma'siyatu bayna al-'abdi wa bayna Allah ta'ala la tata'allaqu bi haqqi adamiyyin, idan tubar da ke ake son bawa yayi ga zunubansa, zunuban sun kasance tsakanin bawa ne da mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala, wato zunuban la tata'allaqu, basuratayu bi haqqi adamiyyin, da haƙƙin wani ɗan adam ba, falaha thalathatu shurutin, to tana sharuɗa guda uku. Awwalan an yandama ala fi'liha, yayi da na sani akan aikata ta. An yi kula an haka, ya sance kanshi daga barin wannan abin. Wa an yandama ala fi'liha, na biyu kuma shi da na sani akan aikata ta. Sannan me na gaba? Sannan yayi niyyar Allah ya uda, ba zai sake dawowa ba ga aikata wani zunubi daga cikin irin wa'annan zunuban. Ina fata muna tare sosai.
Wato bambancin shi da wancan, wancan ya ce kowane irin zunubi, shi kuma wannan sai ya ce irin wannan zunubin da yake.
Shi Allah ya uda ila, a'a, ai shi ma ya ambaci wancan, ban cika sauran ba ne.
Aiwa.
Shi wancan ana kawo annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Me yayi tashe yanzu?
Aiwa.
Me yayi tashe yanzu?
Aiwa.
Kamar Boko Haram, mutum na ta yi yana ta kisan mutane kawai da gangan, ya rusa masallaci, ya kashe makaranta, ya sace matan mutane, ya sace ɗayan mutane, da sunan cewa Allah yake wa addini, da sunan wai kai Allah ya sauƙaƙa, sai ka ɓata masu addini, sai ka ɓata addinin, sai ka samu yanzu wane abin nan ne zai ji kana ganin ya halatta ka zo ka iske 'yan mata kawai suna karatu, ka kwashe suka je daji kana zan da su, ka ɗora musu cikaka kala kala, a ce wannan shine addinin da Allah ya aiko ce ya fi kyau. Kana ganin mutum zai sauri ya yadda?
Ina.
Kaga ba kyau, don ba tausayi.
Gaskiya.
To kuma mutum yana ta yi yana cin nasara, to irin wannan lokacin ya kamata ya tuba fi sa'ati, ha cikin wannan lokacin da yake yi ko lokacin da yake cin nasara ga abin. Idan mazinaci ne, duk lokacin da ya kira za a zo a karɓa, ko kuma yana da abin yi, to wannan lokacin ake son ya tuba. Idan ma dan fashi ne, kamar masu kidnapping yanzu, wato kidnappers kenan, ana son mutum ya tuba lokacin da yake cikin tashan shi na jin daɗi. Kada ya zan sai an fara kama shi, ko da wani lokaci a kama, ko da wani lokaci a kama, sai ya ce kai yanzu dai na yi muku alkawari, ba Allah yake wa ba, na yi muku alkawari gaskiya. To kai yanzu ka yi da na sani, wallahi na yi da na sani kaza kaza, irin da ka ji kawai kala kala. To wannan ai ba tuba bace, wannan ana ce ya aske.
Sosai kuwa.
Dan dambe ya ce ya tuba, ba tuba, sai a ce wani baya dambe, a ce ai ya aske. Amma zai zo ya rinka cewa in za ka nashe shi ka dubi wuri kaza, ka dake shi, ka yi mai kaza. Kaga wannan tuba ce ko askewa? Askewa.
Askewa kenan.
Don haka Bahaushe bai ce mata tuba ba, sai ce a wani ai ya aske.
Ya aske.
To wannan askewa ce. Ita tuba ka'ida ce, sharuɗan nan guda uku sai sun samu: annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha.
Gaskiya ne wannan. Mm.
Yake cewa wala yahillu lahu an yuwakhkhira tauba, baya halatta ga baligi yayi jinkirin tuba. Jinkirin tuba ai irja'i ne, ai matsaloli ne, wani jabbaranci ne kake son maka azama kanka, wata aqida ce mai zaman kanta. Don haka al'allama al-imam al-Akhdari yake ƙoƙarin ya tattara mutane ya dan ci gaba ya fara musu ma da asasi na gyaran imani din. Ka ce ba zan tuba ba sai gobe ko sai jibi ko sai ina, ba haka ake yi ba. Kuma za mu je hadisai insha Allah in lokaci ya ba mu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. To malam, kamar yadda shi Imam al-Akhdari yayi bayani ko in ce ya kawo sharaɗi na tauba, ya ce annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya min umrihi, a zuwa dai ƙarshe dai bayani da yi.
eh
To malam, ya za mu ƙara shi da irin tuban da mutanenmu suke yi a yau, ko kuma mu ce a mana bayani akan kaifiyan tuba, saboda wani zaka tadda shi kawai yana aikata aiki, to sai ya bar aikin a lokaci, in ce Allah na tuba, sannan kuma zuwa anjima zai koma wannan aikin. Ko kuma yana so ya yi wani abu, musamman mata a gida, zaka kaman tana so ta yi ashariya haka nan, ta faɗi magana ko zagi haka nan, za ta faɗi zagin, ta san Allah na tuba, amma kuma sai ta yi abin.
kama ɗabi'an mata idan za ta yi ta ce kai Allah na tuba wannan maganar da zan yi, sai ta rutsa ta yi kuma.
Eh.
Eh, to wannan ita kanta ai ta san baya da kyau kenan.
Mm. Eh, amma kuma za ta yi ita kamar yanzu tana ganin ta yi tuba.
To kawai sai iyayenmu mata su ji tsoron Allah gaskiya, su rage rutsawa, tunda hakke gane wannan abin da zaki faɗi bai dace ba.
Mm.
Su suna ganin kamar wani imani ne masu abin nan, kai ko da yake Allah na tuba magana Allah ka yafe ni, kuma sai ta rutsa kuma ta ci gaba. Kaga wannan ai ba tuba bace.
Gaskiya ne.
Amma za ka yi ma wasu uzuri saboda karatun da sun ka samu kenan ga wasu magabatansu,
Mm.
kuma ba su kai su wurin da za su yi wani karatu da zai dace ba.
Mm.
Misali 'yan ƙauye, sai ka yi muna uzuri don mu 'yan ƙauye ne.
Ya malam.
Haka ne ko ba haka ba? To kullum in ka ce za ka yanke ma ɗan ƙauye mummunan hukunci, to sai ya zan kuma akwai matsala.
Akaramakallahu.
Dole ne ka je ma mutane a hankali, buƙatar ka su gane ai ba wai a ce kurun kai fi kowa kirki ba, kai ma kana son kowa ya zan ya shiga. Ai alkhairi ne, ai ana zuba a dashe ne don an tashi kwasa a kwasa da yawa.
Mm.
In ka zuba kuma ɗan kaɗan kuma kaga ai baka kwasa da yawa. To kullum aiki na alkhairi ba a tsayawa.
Sosai ko.
Don haka ya ku jama'a, tuba wajiba ce. Iyaye mata masu cewa, don mafi yawa in ka za ka ji suna cewa Allah na tuba, ko da musamman namu na Sokoto, ka Allah na tuba magana ga da zane, sai ka ji an karya harshe kamar tsoron Allah ya shigo, kuma sai ka ji an soki wata mata a ce ai kaza take yi, ai an ganta da wane ran nan cikin masara, ko an ganta wurin gyaɗa shi ko gonan shi wuri kaza, kai kaza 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 kaza. Bayan an ce Allah an tuba, sannan kuma nan lokacin za ka ji. To kaga wannan ba tuba ba ce.
Wato su sai da suka tuban kafin su yi aikin.
Kwarai ƙwarai kuwa. To amma zance rajihi, al-Imam an-Nawawi yake cewa fa in taba min ba'dha, ko da yake ya abin nan yayi ishara, dan ya ce in dai har tsakanin bawa ne da mahaliccinsa, to abubuwan guda uku ne.
To. Mm. Mm.
In kuma ya kasance tsakanin bawa ne da wani wanda ba Allah ba subhanahu wata'ala, kamar tsakanin da kai, to sharuɗan su guda huɗu ne.
Mm.
Ina fata ka fahimce ni.
Mm. Na'am.
To wayannan sharuɗa guda huɗu, shi na huɗu shine yake cewa wato in hau wani abu ne sai ya nemi, me ake cewa, ya nemi wanda kamar in kai ne na wallafi sai in nemi ka yafe mini.
Mm. Wato malam, kafin ka ƙarasa mana bayani akan sharaɗi na huɗu, bari mu ɗan dakata saboda hutun rabin lokaci.
Eh, kuma to babu laifi.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ƙara dakatawa a nan saboda hutun rabin lokaci. Har wa yau dai kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku domin jin waɗannan fa'idodi da ke fitowa daga bakin malam. Mu huta lafiya.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. To malam, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, ka ɗau mana bayani akan sharaɗin tuba na huɗu, kana bayani akai sai muka dakatar da kai.
Na huɗu, kaga sharuɗan tuba tsakanin bawa da Ubangiji guda uku ne da al-Imam al-Akhdari ya ambata, kuma al-Imam an-Nawawi ya ambace su cikin wato farkon babi na babu tauba na Riyadu Salihin, ɗaya daga cikin littattafansa da ya rubuta rahimahullahu. Ya ce amma in tsakanin kuma bawa ne wa baina, ba tsakanin bawa ne da ubangijinsa ba, tsakanin bawa ne da abokin shi, wato wanda yake irin sa kenan, makhluki irin sa, to wannan sharuɗa guda huɗu ne. Menene? Sai in je in faɗa maka cewa ga matsalolin da kenan, wane don Allah kaza kaza, na yi maka laifin kaza, ka yafe mini. In giba ka ne, in ce kwanaki Malam Ali mun yi giba ka, mun ce kaza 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 ɗin nan, da Allah ka yafe mini. Ko in ma hadda kazafin ne, in je in maka na kaina, wa in kana ma'asiya, idan sabon ya kasance, idan wa in kana hadda qazfin, yan haddin na qazafi, sai in je in ce na yi maka qazafi, don haka Malam Aliyu ban kyauta maka ba, na yi maka qazafi, sai ka kai ni kotu a yi min bulala. Duk tuba ne wannan. In kuma wani abu ne, to sai ka nemi halacci. Ala kulli halin, akwai malaman da ke ganin akwai wani abin da kuma ya kamata, wato kullum ana son mutum ya san ko da ɗan ƙauye ne shi, wato ya zama wayayye. Ka san akwai ɗan ƙauye kuma ba ba ƙauye ba, akwai kuma ɗan birni ba ƙauye. Za ga mutum ɗan ƙauye amma ya san abin da ya kaga ɗan ƙauye ne shi amma ba ba ƙauye ba ne. Akwai kuma wanda yake ɗan birni ne shi amma kuma ba ƙauye ne, wato yana ƙauyanci. To akwai wanda za ka same shi kuma ɗan birni ne kuma shi kuma wayayyen mutum ne.
Wanda su suka fi yawa.
Eh?
Wanda su suka fi yawa.
Su suka fi yawa cikin 'yan birni ko gaba ɗaya?
Wai cikin 'yan birnin waye?
A wato cikin 'yan birni kenan. To ba lahi, na wafaka ma Malam Aliyu, Allah ya taimaka.
Amin amin malam.
Saboda ƙauyuka suna da yawa.
Sosai kuwa.
Allah ya taimaka. To wannan shine wasu ke ganin ƙila kalma ba ta da daɗin bayani. Na ina ƙila in ce abin ya kai shekarar 1990, 1980 wani abu ne. Ban mantuwa na dawo da Zaria ina sauraron tafsirin babban malami Sheikh Marigayi Haliru Binji Sokoto, wanda ake na IET ga azumi. Yake bayani game da tuba, yake cewa idan mutum ya yi maka laifi, laifi irin wanda in ya gaya maka ko ka ce ka yafe, kila baka yafe ba. Kila yanzu mutum ya ce maka, Malam Aliyu, ka yi haƙuri, wallahi shaidan ya ɗebe ni wani lokaci, ina aikin hajjin nan da muka yi da iyalinka, eh ai ɗaki guda muke kwana da ita, kaji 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 kaji, za ka yafe mishi? Eh, haka ne, za ka yafe mishi?
Karamakallahu.
Ko ai ka san lokacin ka haɗa mu da yarinya ka hajiya wance, wallahi dai sai an ka samu jarraba lokacin shaidan sai rinjaye mu gaba ɗaya ne da ita, ai kaza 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 kaza.
Sai ka faɗa mishi ga yadda kai da ita. Yayi? Bai dace ba.
Gaskiya ne.
Sai dai ka nemi kurum Allah shi yafe maka, ka saba ma Allah kuma shi baka kyauta ma wannan mutumin ba. Kai dai wani, don Allah ni dai ina roƙo don Allah dai abubuwan da suka gudana dai a yi ta mana addu'a don Allah ya yafe mana. A menene? Ce a ba wa Allah dai ya sauka, ai laihin da nake maka yana da yawa, ba ya lissafawa ne. Ba ka ganin wata rana ma sai in haɗu da kai ban samu damar gaisawa da kai ba, kuma ni ne da haƙƙin in fara maka sallama. Kaga wayannan duk ba su da daɗi. Ni dai ina fatar don Allah in ma akwai wani abu dai tsakanin mu dai Allah ya sani, don Allah ka yafe mini, ni dai na yafe maka. Sai ka sa hikima ma ka ce eh ai wata rana abin nan muna abin nan na mari tsohuwarka, ko na ce ma babanka kaza, ko na yi kaza kaza. Wannan baya cikin hikima.
Sosai kuwa.
Sai ka samu wani abu wanda za ka yi ka ce don Allah wane ka da yafe mini, menene menene da sauransu. Shi zai yafe, in ma yaƙi shi Allah subhanahu wataala zai yafe ma. Kwarai ƙwarai kuwa.
Wato faɗan wannan ma ko da ya yafe ma ɗin zai ringa kallon ka da wannan abun. Ai wani ya ci mutuncin mahaifina kwanakin baya.
Ka gani? Ka gani? Kila shi in lokacin ba tubabben ba ne ya ce sai ya rama.
Sosai kuwa.
Ko ba haka ba? Na san wasu waɗanda matsala ta faru tsakanin wani yana da yarinya yana son ta zai aure ta, an yi engagement ake cewa ko menene zai aure ta, sai wani ya gane ta, shi ma sai ya ce sai ya rama.
Sosai kuwa.
Kaga wannan ba kyau.
Sosai.
Da rama zai gwamma ya kai shi ƙara inda ana iya hukunci yadda ya kamata. Ko ba haka ba? Ko wajen iyaye ya faɗi, kuma in ya faɗi su masu ce ya waɗe su ƙazafi da sauransu. Duk kaga sai mutum ya zama wayayye.
Sosai kuwa.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Eh, kai ta a yi maka mai zafi sai ka danne, a saka ma ka yi tabi ka yi tabi, sai in ka kai inda hannunka ya yi tsami wannan kaga sai ka saki, saboda kada wurin riƙewa kuma ba hannun kurun ba kai ma gangar jikinta zan ta samu matsala.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Ɗazun malam ka ɗau bayani akan, ko in ce lokacin da kake magana a kan sharaɗin tuba, ka yi magana akan wala yu'akhirat taubata, ba zai jinkirta tuba ba hatta ya ƙula, har ya ce hatta ya hadiyanillah, har sai Allah ya
To hatta wala yahillu lahu an yu'akhkhira at-tauba wala yaqula hatta yahdiyani Allah fa innahu min alamati ash-shaqa'i wal khizlan wa tams al-basira.
eh.
Na'am.
Wato shi ma wannan yana daga cikin sharaɗi kenan, kada mutum ya ce sai Allah ya shiryar da shi, ko kuma kamar yadda mutanen mu suke faɗa su ce ai Allah ne mai shiryarwa.
Shari'a, akwai shari'a wadda take muhtasa ko annabawa ba su iya yin ta, Allah ke da ita. Irin wannan shari'a ita ce ɗaukar ƙoƙo ƙundu na imani a sa maka cikin zuciya ko ga ƙwaƙwalwa. Wannan aikin Allah ne subhanahu wata'ala. Akwai shari'a irin ta nuna wa mutum hanyar bi, ka shiryar da shi bi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, kamar directions dai haka. Wannan kowa na yi, wanda ya fi kowa ƙwarewa su ne annabawa. A nuna maka hanyar bi cikin makhlukai annabawa sun fi kowa ƙwarewa game da wannan, amma ba su iya sa maka imani. Don haka aikin da Allah subhanahu wata'ala ya ce annabi ya fadhakkir fa inna ma anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir. Ko ka tilasta shi imani daban, ga zuciya bai ɗauka ba, sai mai to ka tilasta shi ga abin da bai dace ba kenan. Kawai da'awa ake yi, kamar wasu da sun ga wani mutum da gemu haka yana shan sigari, wasu matasa ne masu jin zafi suna ganin ai ya zan shedanci, ya mutum da gemu zai zo yana shan sigari. Shine sai sun ka kama shi da ƙarfi sun ka danne shi, sun ka sa reza sun kai mishi aski, duk sun ka zubar da gemu. To kaga haka ya fi ka zo kana da gemu kana shine wasu sun ka zo suna min tambaya cewa to ya hakan nan sun yi ƙoƙari. Nace ƙoƙarin me sun kai? Shi ya sha giya, su sun aske sunna. Shikenan me ya faru? A'a to ai gemun ne zai wulaƙanta. Nace gemun ya kai kalmar la ilaha illallah da shi wannan dan gemun yake ɗauke, su aske mai kalmar mana kuma. A to yanzu haka na ya san samu matsala. Nace zaka ka gane yanzu ka gane kenan akwai matsala. Wato kada mutum ya ɗauki doka da hannun shi. Ita tuba sana'a ce wadda in mutum ya riƙa ta akwai nasara ga duk wanda ya ta, ba faɗuwa sai dai riba. Tuba sana'a ce don mai ibada ce da zaka tara dukiya da ita mai yawa, ka je lahira ka gabatar, Allah ya tausaya ma ya saka aljanna ba don yawan abin ba. Ya dai san kayi ƙoƙari kana ta tuba kana gyarawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin, amin.
Abinda mai akhdari ke nahi da wala yahillu lahu an yuwakhkhira tauba, jinkirin tuba ba aqida ce ta Ahlus sunna ba. Duk Ahlus sunna ba ya tashi tuba ya ce sai lokaci kaza, ba a yanzu ake tuba. Duk Ahlus sunna na ƙwarai dole ne ya yi ƙoƙari ya tuba cikin lokaci.
Wala ya kula hatta yahdiyani Allah, kuma ba zai ce sai Allah ya shirya da ni ba. Nan da dama mutanenmu na gida, wato ƙauyuka, suna cewa wala ya kula hatta yahdini Allah, kamar yan mata cikin islamiyya, hatta yahdini Allah, sai su kawo Hausa, sai Allah ya shirya da ni, ni ɗin nan da niyya, hatta yahdiyani Allah, har sai Allah ya shirya da ni. Fa innahu, dan yin haka ko faɗin haka ko tabbatar da haka ga wasu, min alamati ko alamati shaqa, alama ce ta taɓewa, alama ce ta rashin arziki, wal khizlan, da yarbuwa. Ba wai taɓewa ba, yarbuwa, yarbar da kai. Kaga idan ka zo ka samu wani abu baka samu ba, ka yi firi ko, shikenan ka taɓe kenan. To amma ya zan baka samu ba kuma sai aka jijjige ka, aka yi yarfi da kai, sai me? Shi ake ce ma khizlan, yarbuwa. Sai a yarbar da mutum bayan wulakancin nan, kuma bai isa ya tsaya na wurin ba, sai an
Sai an yarbar da shi.
Jinkirin tuba ɗabi'a ce ta irin wayannan abubuwa. To al-Imam an-Nawawi cikin Riyadu Salihin sai ya ce fa in taba min ba'dha, idan mutum na da zunubai da yawa, ya ce wa yajibu alaihi an yatuba an jami'i dhunubi, wajibi ne akan bawa yayi ƙoƙari ya tuba ga duk tashin zunubai. Fa in taba min ba'dha ko an ba'dha, idan ya tuba ga sashe daga cikin zunuban, to sahhat tawbatuhu inda ahli al-haqqi, tuba shi ta inganta wajen ahli al-haqqi, yana ne wajen muhaqqiqin, ba yana ne duk wanda ba haka ba ahli al-haqqi ba ne. Sai ya ce wa qad tazaharat al-adilla min al-kitabi was sunna, akwai dalilai da dama da suka yi ta bayyana na alqur'ani da hadisi wayanda suke magana ala wujubi tauba, kan cewa tuba wajiba ce. Min har daga cikin sai ƙoƙari ya kawo mana aya ta alqur'ani kamar yadda ya faɗi can cikin muqaddima, wa usaddir al-abwaba bi ayatin min alqur'ani, haka ya ce ko? To ko wani babi zai fara, za ga mafi yawa zai fara shi da ayoyin alqur'ani, sannan hadisai su biyo, sannan wasu abubuwa ma in sharhi zai yi da wani iri. To ya ce Ubangiji ta'ala ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayanku, ko ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗayan zanubai. Ayyuhal mu'minun, ya ku innan mu'minin, la'allakum, lallai lallai ku ɗin nan, tuflihuna, za ku samu babban rabo. Lallai ku in kun yi ƙoƙari za ku samu me? La'alla harfu nasbin wa tarajjin wa tawaqqu'in wa ishfaqin wa tamannin fi ba'd al-ahayin wa tahqiqin fi ghalib ma ja'a fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala, nasikhun mushabbahun bil fi'l mabniyun 'ala al-fathati adh-dhahirati 'ala akhirih la mahalla lahu min al-i'rab, ينصب الاسم ويرفع الخبر، والكاف ضمير متصل بارز مبني على ضمة في محل نصب الاسم لعل، والكاف والميم علامة الجماعة مبنية على سكون لا محل لها من الإعراب. تفلحون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضمة لأنه من الأفعال الخمسة أو لاتصاله بواو الجماعة، والواو ضمير رفع متصل بارز مبني على السكون في محل رفع فاعل. كذا لعل وكوتي وكتب لعل للي لليكو. وتحقيق في غالب ما جاء في كتاب الله سبحانه وتعالى ناسخ مشبه بالفعل. Lallai in kun tuba za ku samu babban rabo. Kenan bai yiwa ka zo wajen fassara ka ce ku yi kaza mai yiwa ko ku samu babban rabo. A kana ne abi Allah kenan, ko a samu ko ka a samu. Ai ba haka Allah yake ba.
Haka ne.
Ai ba wai a ce wai ai shi kawai ka bi shi kawai shikenan.
Malam,
da kai imani da shi shikenan al'amari ya kammala.
Lokaci na ta ɗaga mana hannu, lokacin dakatawa yayi.
Oh. To ba laifi, sai jibi Allah ya kai mu.
To Allah ya kai mu.
Wato sati mai zuwa kenan. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, da muka yi kuskure Allah ya gafarta. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma sati na gaba in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.